A sami dutse na kwalli, dutsen kwalli. Idan aka same shi, to sai ayi wannan aiki. Wannan aiki, wato idan kana so fuskarka tayi haske a gurin wani, to insha Allah sai ayi wannan aiki, musamman ga iyayen mu mata. In kina so fuskarki ta haskaka a gurin mai gida ko a gurin angon ki wanda zai aure ki, ko kuma fuskarki ta haskaka Allah ya kawo manemi, to insha Allah sai ayi wannan aiki. Da dutsen kwalli ake yin aikin. Ai dai an san dutsen kwalli. Ma'ana ba garin kwallin za a samu ba, kafin a daka shi dutsen ake samowa mai ƙyallin nan. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku a shirye-shiryen mu na fa'idodin Annahjul Hamid. A wannan lokaci ina ɗan wahalar samu sakamakon maulidai da suka rincaɓe mana a wannan lokaci. To amma akan samu randa ban fita ba, a sami kusan na yi kwana 7 ban samu buɗe waya ba, amma kuma jiya an same ni a waya. To da Allah abunda nake kira akai shine, yayin da aka zama irin haka, to sai mu dinga ɗan bawa shaura dama, misali kar mu dinga daɗewa sosai dan mutane su samu su ɗan isar da saƙonnin su. Eh, Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu. Wannan aiki in ka sami dutsen kwallin, to sanda zaka yi aikin ya zama kana da tsarki, ko sanda zaki yi aikin kina da tsarki. Saboda haka sai ki zo da shi dutsen kwallin, da kanki zaki daka shi. Idan kika daka shi, sai ki juye shi a wani abu, misali kin juye shi a wannan kofin, to sai ki kawo shi baki, sai kiyi bismillah, ki karanta suratul Fatiha ƙafa 7. Bayan nan sai ki karanta ayar wa zayyana lin naziri, wa zayyana lin naziri, wa zayyana lin naziri ƙafa 71. Sai ki karanta ayar cikin suratul Baqara, wato yakadul barqu yakhtafu absarahum kullama adaa lahum mashaw fihi wa idha azlama alaihim qamu, iya nan. Sai ki karanta ta ƙafa 41. To sai ki dinga yin kwalli da shi. Yadda kika ji ance walƙiya tana kusa ta fyauce ganin su, duk sanda ta haskaka gare su sai suyi tafiya ciki, in yayi duhu, in tayi duhu gare su sai su tsaya. To kamar ana tafa'uli, ana fata da wannan ayar ki zama kema kamar walƙiya ga shi mai gida da kika yi aikin da niyyar sa, shi mijinki kenan, ko kuma saurayin ki wanda zai aure ki, ko kuma ke mai neman samari, kinyi shi akan dukkan maza wanda har Allah ya nuna ga wanda kike so ya zo ya kawo kanshi mai alheri, ku zo ku daidaita ayi aure. To saboda haka ki zama haka, duk inda kika wuce zaki ɗau hankali, kuma ke kinyi da kyakkyawan niyya ne, kina neman mijin aure ne. Saboda haka to yadda aikin yake kenan insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Haka zaki karanta su a Fatiha ƙafa 7, sai ayar wa zayyanaha linnazirina ƙafa 71. Ita kuma ayar wa zayyanaha linnazirina tana cikin suratul Hijri aya ta 16. Tana cikin suratul Hijri aya ta 16. Saboda haka to ita ake karanta ƙafa 71, sai yakadul barqu yakhdafu absarahum kullama adaa lahum mashaw fihi Aya ta 20 cikin Suratul Baqara. Allah ya datar da mu, ya biya mana dukkanin buƙatunmu. Ma'assalam.